Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa wannan tutorial ɗin, wato yanda zan nuna muku A to Z yanda za ku fara samu $10 kullum da wayanku. Wato ba wai $10 kawai za ka iya samu da wayanka ba a wannan tutorial da na koya muku ko kuma a wannan bidiyon da za ka kalla. Za ka iya samu fiye da $10. Amma abin da ya sa na sa shi a $10 shine na yi wani calculation ne, na yi tunanin to misali yanzu kana samu $10 kullum. In ka ƙirga shi a wata, kaga $300 kenan. $300 ka dai san ba ƙaramin kuɗi bane a Nigeria nan. So kila kuma in kana kallon mu ko Niger ko wani country daban, zaka ga cewa in kai times wato $300 zuwa currency naku, zaka ga cewa irin kana samun kuɗi ne kowane wata. Kuma me zaka riƙa yi da wayanka ne? Baka needing sai ka je ka sayi laptop ko makamancin haka, wayanka kaɗai ya ishe ka. So abin da kawai kamata ka yi shine, kamin mu shiga cikin wannan bidiyon, ka yi mana liking wannan bidiyon. Idan maybe zaka ce kila ka fara kallon wannan bidiyon ne baka yi login na YouTube naka ba, ka je ka yi login a YouTube naka, ka yi mana liking wannan bidiyon. In ka yi liking, ka yi mana commenting idan ka samu wani matsala ko kana neman mu ƙara ma bayani akan wani abu. Kar ka manta kuma ka yi subscribing. Ka yi subscribing, in ka yi subscribing a wannan channel ɗin, muna posting abubuwa ne wato wanda za su amfana al'umma, wato abubuwa wanda suka shafi hanyoyi dai, tips and trick wanda za ka iya samun kuɗi da su, wato da wayanka ko kuma irin dai online dai haka. So kar ku manta ku tabbatar kun yi liking, kun yi commenting, kuma kun yi subscribing a wannan channel ɗin. So wannan da nake ce muku $10 kullum, menene wannan? So za mu yi amfani da wani application ne da ake kira Binance. Mafi yawan mu mun san Binance ai. Binance crypto application ne ko kuma platform ne wanda za ka iya siya da siyarwa na cryptocurrencies. Banda cryptocurrencies, ana trading fiat currencies ma, irin su irin dollar da maybe a ce naira, dollar da Ghana cedi da makamancin haka. So wannan platform ɗin za ka riƙa samun kuɗi da wannan method da zan koya ma. Abu ne wanda ya jima ana yin shi, amma ba kowa ya san yadda ake yi ba. Kila ma wani yanzu yana neman yadda zai koya wannan abun. So yanzu da zaka kalla wannan bidiyon, kar ka manta ka yi sharing saboda wani shi ma ya samu ya amfana. Abu ne wanda na tabbatar in Allah ya yarda zai iya canza rayuwar wani. Kai kila ka kalla ka yi tunanin kai wannan ba za ka iya yin wannan ba, ko kuma ka kalla ka ga cewa za ka riƙa yin shi amma zai zama part time job naka ne, ba kullum za ka riƙa yi ba. Amma wani in ya samu wannan bidiyon zai iya canza rayuwar shi. Don haka ka yi mana sharing wannan bidiyon domin wasu su ma su amfana. To bari mu shiga kai tsaye. Menene wannan? Kowane platform ne? Platform ɗin nan shine Binance. Binance kuma platform ne kamar yadda na gaya muku wanda za ka iya trading cryptocurrencies da kuma irin fiat currencies. So a wannan platform ɗin zan koya muku A to Z. A to Z yadda za ku riƙa samun wannan. Wani abu ne za mu riƙa yi? Za mu riƙa yin arbitrage ne. Arbitrage ne za mu riƙa yi, wato za mu siya dala sai mu siyar. In mun siya dala a ƙaramin kuɗi sai mu siyar, mu sa riba mu siyar. Kuma ba wai za ka yi tunanin a in ka siya in ka je siyarwa za a ga irin maybe kuɗin ya ƙaru. Method da zan koya muku, kai ma sai ka sha mamakin cewa ashe method ɗin nan na nan. So kar ku manta, kamar da na ce, in baka following namu, ka tabbatar ka mana following ko kuma subscribing domin me ka samu kai ma ka riƙa amfana da abubuwan da za mu riƙa kawo wannan channel ɗin. Sannan kuma wannan bidiyon na tabbatar in Allah idan ka tsaya ka kalle shi A to Z, ka kalla bidiyon nan A to Z kuma baka yi gaining wani abu ba, ka yi mana dropping comment dai kawai. Ni na tabbatar cewa Allah idan ka kalla wannan bidiyon A to Z za ka yi gaining wani abu. Ko da baka fara wannan abun yanzu ba, na san nan gaba za ka zo ka fara wannan abun da zan koya muku. Domin abu ne wanda ya daɗe ana yin shi. Sai kun biya kuɗi ma kamin a koya muku wannan abun, but in kun lura zan ba ku shi kyauta. Kuma na yi dedicating time ɗina. Idan kun duba za ku ga part 1 and 2 ne bidiyon nan. Akwai 1 kusan 30 something minutes, sai akwai part 2 kusan 1 hour. So ta yanda ma za ku san cewa na yi A to Z ne, ban tsallake komai ba. In ma na tsallake wani abu, in ka kalli wannan bidiyon, ka yi ƙoƙari ka yi mana dropping a comment section, zan sake yin wani bidiyo in yi correcting abin da na tsallake. Don haka mu shiga cikin wannan bidiyon kawai.
So abu na farko da za ka yi shine za ka je browser naka, wato idan ka je browser naka sai ka yi searching yanarewatv.com, gashi nan a sama, yanarewatv.com. Zan sa muku link ɗin a ƙasan wannan bidiyon. So in ka shiga yanarewatv.com, so zai kawo ka wannan site namu, wato wannan Arewa TV portfolio ɗin nan. In ya kawo ka, abun da za ka yi shine za ka zo ƙasa. Wato idan ka zo ƙasa, ina gani link ɗin shine number 7. So gashi nan, wannan link ɗin shine number 7. Kawai za ka yi clicking nan wurin click here ɗin nan. Automatically idan ka yi clicking wurin click here ɗin nan, Zai kawo ka wato site na Binance inda za ka je ka yi registration. So ina ɗan da matsalar network ne yau ɗin nan, shi sa kuka ga abun yana loading tun ɗazu. But let me pause it, da zaran ya shiga sai in abun nan, sai in buɗe in yi playing. So kun gani, automatically ya kawo ni wurin da zan yi registration. Wato idan kana da Binance account already, kaga ba sai ka bi mu wurin registration ba. Amma abin da ya sa zan fara daga registration shine akwai mafiyan mutanen da ba su da Binance account ko kuma ba su san ma menene Binance ba. So dole sai mun fara from zero to hero, wato from A to Z za mu yi abin. So idan already kana da Binance account, kaga ba sai ka yi registration da mu ba. Amma idan baka da Binance account, abin da za ka yi kawai ka yi following wannan step by step domin ka san yadda za ka yi registration, ka yi verifying zuwa ƙarshe dai har zuwa lokacin da za ka fara samun kuɗinka. So yanzu muƙaddara kana da Binance account. In kana da Binance account, still za ka iya kallo, wato za ka yi kallon bidiyon so da ka ko maybe akwai wasu abubuwa da bayanan da zan yi during registration ɗin nan wanda zai amfane ka. Idan kuma kana gani kaman ba dole sai ka kalla ba, za ka iya skipping wurin registration. Ina fatan kun gane. So yanzu za mu ci gaba. Da zaran ya kawo ka wurin nan, abin da za ka yi next shine za ka yi clicking wurin sign up ɗin nan. Wurin sign up with email or phone number. Automatically da zarar ya kawo ka wurin sign up with email or phone number, abin da za ka yi shine ka sa email address naka. Wato ka yi amfani da email address naka ka yi registration. Ni already ni ma ina da Binance account, ina da Binance account. So wannan kawai zan yi registration ne domin in nuna ma wanda ba su yi registration ba tun farko ko kuma ba su da account ɗin. So but let me use my other email address zan yi registration ɗin. So da zarar na sa email address ɗina, abin da zan yi kawai shine zan yi clicking wurin next ɗin nan. Wato ka tabbatar ka sa email address naka, correct email address. So yanzu za ka shiga email address naka, an turo ma wani code wanda za ka zo ka saka a wurin nan, sai ka yi clicking submit. So bari shiga email ɗina. So kamar yadda kuka gani, gashi nan na shigo email address ɗina, ga code ɗin da aka turo min. Kawai zan yi copying wannan code ɗin ne sai in koma wato browser ɗina. Idan na koma browser, za ka yi accepting cookies, ba wani matsala ba ne, sai ka yi pasting code ɗin nan. Da zaran ka yi pasting, kun ga ya detecting automatically. So abin da za ka yi na gaba shine za ka saka password, za ka yi selecting password. Password naka ka tabbatar is strong, password mai ƙarfi wanda ba za a zo kana kwance kawai wani ya zo ya yi guessing password naka ya je ya shiga ba. So bari in sa password, misalin password mai ƙarfi, bari in sa muku misalin password mai ƙarfi. Za ka iya sa maybe ka sa wani suna dai wanda ka san cewa ba a san ka da shi ba, sai ka ƙara a sunan za ka sa capital letter, za ka sa small letter, sannan kuma za ka sa at least number, sannan kuma za ka sa special character. Ina fatan kun gane. Ban san ko kun gane ba. Misali yanzu idan na yi jagwale-jagwalen nan wannan, sai sa ƙara capital letter kuma sai sa maybe 5. Kun gani, sai sa maybe special character. Kun gane? So kun ga wannan password ɗin is strong. A taƙaice kenan, ina ba ku misali ne. So yanzu bari in selecting password. Yanzu ga shi na yi selecting password, na yi selecting, zan yi clicking menene next. Kun ga ya nuna mun good gabaki ɗaya, that is password ɗin is strong kenan. So zai ɗan yi loading depending on your network, ƙarfin network naka yake. So ga shi nan na saka, wato ya kawo ni nan. Yanzu idan ya nuna ma wannan, matuƙar ya nuna ma abu haka, abin da za ka yi kawai ka cire. In ka cire sai ka yi clicking next. Ina fatan kun gane. Zai nuna ma wani referral code. So referral code ɗin nan is restricted. Abin da za ka yi kawai ka cire wannan referral code ɗin. In ka cire referral code sai ka je next. Sai ka yi clicking next. Ina fatan kun gane. So kun ga yanzu ya ce mun stay logged in, sai ka danna mai yes. So yanzu mun yi creating account successfully. Kar ku manta wurin referral code ɗin nan, wurin referral code ku cire shi idan ya nuna muku cewa ku cire, kar ku bar shi haka nan. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, yanzu mun yi registration successfully. Menene next za mu yi? Za mu yi abin da ake kira Account verification. Me amfanin wannan account verification? Amfanin shi shine domin Binance su san cewa eh, you are a real human being, ba wai robot ne ke registration ba, ko kuma a su tabbatar cewa eh, wannan bai zo platform nasu domin ya yi scamming mutane ba. Shine amfanin wannan verification ɗin. So ya kamata kowa sai ya yi verification. So ta yaya za ka yi verification? Za ka iya yin verification da application nasu, kuma za ka iya yin verification da website nasu. So yanzu tunda muna kan website ne, za mu ci gaba da verification ɗin ta wurin website. So menene za ka yi next? Za ka yi clicking verify ko kuma continue on browser. In kai clicking continue on browser, gashi nan ya nuna muku abun registration, abun nan da za ku yi, verification da za ku yi. So menene za ka yi next? Ya ce complete the following steps to verify your account in 7 minutes. Za ka sa personal information, government issued ID card and live menene liveness check. So abun da za ka yi kenan. So menene, ta yaya za ka yi wannan gabaki ɗaya? Za ka yi clicking continue. Idan ka yi clicking continue, za ka sa wato first name naka, ka duba NIN naka, wato ka duba NIN naka, menene ke first name naka. Ina fatan kun gane, a NIN naka menene first name, sai ka zo ka sa, wato legal name kenan. Misali yanzu first name ɗina kenan. Sai last name, ko kuma in ce middle name. Menene middle name naka? Misali bari in sa, tunda ba wai correct account ba ne. Then sai ka duba last name naka. In akwai, in kana da middle name, sai ka sa maybe last name. Misali dai, ina dai bada misali ne. Yanzu kun gani, sai ka je continue. Da zaran ka je continue, zai ce ma nationality. A wurin nationality nan kawai za ka yi selecting Nigeria. Automatically ya ma selecting Nigeria. Kawai za ka yi selecting Nigeria, sai ka je continue. Wurin nan sai ka sa date of birth naka. Menene date of birth naka? Wanda ke kan ID card naka za ka duba, sai ka saka. Misali yanzu bari in sa 1990, bari in sa misali 1991. Month fa, sai in sa misali, in sa wani month muke? 12. Me date na yau? Bari in sa 20 27 ne yau ko? Sai in sa 27, sai in je me next. Za ka duba ID card naka. Kar ku manta, ID card naku za ku yi amfani da shi kuna sa details ɗin so da za su yi verifying. Sai menene na gaba? Residential address naka, wato address da ke kan NIN naka za ka duba. Kun san cewa NIN slip ana rubuta address ai. So wannan address da ke kan NIN slip shine za ka yi amfani da ka yi wannan verification ɗin. Ka duba NIN slip naka. Idan baka da NIN slip, zan nuna muku yanda za ku samu NIN slip. Zan gaya muku yanda za ku samu NIN slip in Allah ya yarda. So za ka sa address naka. Misali bari in sa to misali gashi nan na sa misali address ɗin nan, sai in je continue. Ka tabbatar address naka is correct. Sannan kuma wani abu da ya kamata ku yi shine during registration ɗin nan, wurin address ɗin nan, ku yi ƙoƙari ku yi screenshotting. Yanzu bari yi screenshotting. Kun ga na yi screenshotting. So yanzu abin da ya sa na yi screenshotting shine maybe idan ka zo yin wani verification ko wurin ID card, sai suka ce ma address bai tallying ba, za ka zo ka duba ina mistake ɗin yake. Ina fatan kun gane. Sai ka je continue. So network ɗin ba kyau, bari in ɗan yi pausing, sai in zo in buɗe kuma idan ya yi loading. So bayan ya yi loading, zai kawo ka nan inda zai ce ka yi amfani da NIN naka ko kuma wani document ka yi verification. Kun gani? Kun gani, bank verification number, quickest option. So gashi nan za ka yi amfani da BVN naka ka yi verification, za ka yi amfani da NIN ka yi verification, za ka yi amfani da NIN slip ka yi verification. So zan ba ku shawara, in kana da BVN, ka yi amfani da BVN wurin verification, ya fi sauri, baka da wani matsala. BVN za ka yi amfani da.
Yanzu da zaran ka sa BVN ko NIN naka, Wato NIN za su ce ka yi facial verification.
na farko kenan. Na biyu kuma za ka yi amfani da
Facial verification ɗin nan, abin da kawai za ka yi shine za ka danna "I'm ready" ɗin nan, sai ka Tabbatar cewa national card naka, wato za a yi verify naka.
kuma misali slip, irin camera ka is on shikenan Okay, receiving
Zarar verify naka, za ka yi receiving wannan message. In ka yi receiving wannan message, to Binance naka is active, wato verification naka za ka yi receiving message Binance naka is active, baka da wani matsala.
ID card plastic ɗin wannan, to plastic
So a taƙaice kenan.
kuma kai Clicking, so zan dai baku shawaran ku yi amfani da BVN, amma kuma wurin BVN ɗin nan ku tabbatar cewa first name naka da ke kan BVN shi ka sa a wurin first name, last name da ke kan BVN shi ka sa a wurin last name. Me sunan shi, me ake kiran shi, middle name in kana da shi ka sa shi ma the same thing da BVN. In kuma yana kake so ka yi amfani da shi, duk ɗaya ne kawai dai ka yi amfani da abin da dai zai fi ma sauƙi, but in ka yi amfani da BVN ya fi saurin verification. Ina fatan kun gane. So da zaran ka yi clicking wannan, bari yanzu bari nuna muku misali. Yanzu baka da NIN, baka da NIN, yaya za ka yi ka dawo da NIN naka, ko kuma ya za ka yi printing NIN naka? Na yi wani video akan wannan. Duk wanda ke son ya san yadda zai yi dawo da NIN nashi, na riga na yi video akan NIN, yadda za ka dawo da NIN naka. So idan baka ma da NIN, za ka yi zuwa ka yi ka duba video ɗin. Bari nuna muku video. Bari gani. So da zaran ka zo YouTube, kawai ka yi searching 'Yan Arewa TV. In ka yi searching 'Yan Arewa TV, automatically zai kawo ka wannan pejin namu. So ka duba cikin videos namu, ban san lokacin da zaka kalla bidiyon nan ba, so amma ka duba cikin peji namu zaka ga, kun ga wurin nan, how to recover NIN, wato NIN registration, gashi nan. Za ka yi zuwa ka kalli wannan ka dawo da NIN naka domin ka samu ka yi registration. So idan kuma BVN kake so ka yi amfani da shi, amma kuma kana so ka san wani menene details naka da ke kan BVN, so abin da za ka yi shine ka zo ƙasa, za ku gani "Business to start with ₦0". In ka kalla wannan, na yi bayanin yadda za ka yi printing NIN slip naka ko kuma BVN slip. Ka gan kana da BVN slip da NIN slip, duk wani registration da za ka yi ba za ka yi kuskure ba. So da za ka ga wani suna ke first name a BVN, last name da komai dai da kan BVN naka duk za ka gani correctly. So ka kalla wannan bidiyon, na yi bayani a kai. In ka tabbatar da details naka, ka samu details naka, wato ka kalli cikin videos guda biyun nan ka dawo da details naka, either NIN ko BVN, so za ka yi komawa ka je ka ci gaba da wato kallon wannan tutorial ɗin, wato koya ma zan sa shi, za ka iya ci gaba, za ka iya zuwa ka ci gaba da verification in summary dai. So in kuma first time naka na zuwa wannan channel namu kenan, kar ka manta ka danna mana subscribe button. In ka danna subscribe button, ka yi ƙoƙari ka yi clicking bell icon, so da in mun posting wani wato video za a yi notify naka cewa mun yi posting video. So kar ku manta ku yi mana liking. In kun kalla bidiyon, ku tabbatar kun mana liking, sannan kuma son samu ku yi commenting ko ku yi sharing. So a taƙaice kenan, yanzu bari mu ci gaba. So bayan ka yi wannan, za ka yi clicking in NIN ka dawo da shi, in BVN ne, muƙaddara ka dawo da NIN ne, so za ka yi clicking NIN, sai ka je wurin continue. Yanzu za a ce ka sa NIN number naka. Tunda kun gani fake account nake yi domin wannan registration ɗin, ko kuma ce domin dai in nuna muku da za ku yi registration, kun ga ba zan iya ci gaba da wannan me sunan shi, ba zan iya ci gaba da wannan verification ɗin ba. So amma abin da za ka yi shine, kaga za ka sa NIN number naka. In kuma BVN ne, za ka sa BVN number naka, sai ka yi clicking "I have read and accept Binance privacy policy", sai ka yi clicking continue. Ina fatan kun gane. In ka yi clicking continue, zai verify naka, zai ce ka uploading document. In ka uploading document, maybe za a ce ka uploading NIN naka ko kuma BVN naka. Kawai za ka yi snapping ko kuma ka yi abun nan nashi, ka yi screenshotting nashi. In dai daga platform ɗin nan ka yi download, ka yi screenshotting ko kuma ka yi printing, ka yi snapping, sai ka zo ka yi uploading. Bayan ka yi wannan, za a verify naka completely, account naka zai zama standard. So yanzu bari nuna muku misali. So yanzu da zaran ka sa BVN naka ko kuma NIN number naka, wato NIN number naka ko BVN, za a ce kai facial verification. Kawai in kai facial verification shikenan fa. Kana gama facial verification, za a yi verifying naka matuƙar details naka are correct. So in ka gama verification, ka ga message da za ka yi receiving nan. Za ka yi receiving wannan message ɗin, wato cewa verification naka is successful. Matuƙar ka ga wannan, to that means za ka ga kuma ka shiga application ɗin, za ga ya koma irin haka. So a taƙaice kenan.
Ka gama verification naka kenan. So idan ka samu matsala a wurin verification, za ka iya mana dropping message a comment, wato za ka yi commenting a video ɗin nan saboda in ga wani matsala ne, in wanda za a iya ma solving ne. So but a taƙaice, in ka sa BVN naka ko kuma NIN naka, matuƙar details naka are correct, wato first name, last name, middle name da kuma date of birth is correct, ya yi tallying da BVN ko NIN naka, baka da wani matsala. Within 5 to 15 minutes
Verification naka zai zama complete. Kuma da zarar yayi complete, za ka yi receiving email kamar yadda dai na nuna muku email ɗin nan a da previous abun nan seconds da suka wuce. So a taƙaice kenan. Yanzu bayan ka yi wannan, menene za ka yi next? Yanzu za ka je Play Store naka ko kuma App Store. Idan kana amfani da Play Store ko kuma kana amfani da App Store, abin da za ka abin da wato idan kana amfani da iPhone ko kuma kana amfani da Android, shine Play Store ko kuma App Store. In Android ne, kaga za ka je Play Store, in kuma Apple ne, za ka je App Store. So yanzu ni ina amfani da Android ne, so zan je Play Store ɗina. Idan na je Play Store, zan yi searching Binance. Zan yi searching Binance. Da zarar na yi searching Binance, gashi nan. So kun gani, Binance yana da how many? Bari nuna muku. Yana da 50 million plus downloads, wato 50 million plus downloads. So a Play Store kenan, gashi kuma akwai a App Store. So abin da za ka yi shine za ka yi wato downloading ne. Idan ka yi downloading, yanzu bari in yi, tunda ni ina da shi already, zan yi updating ne kawai. So yanzu za ka yi downloading application ɗin. So gashi nan ya yi downloading yanzu. So duk lokacin da za ka shiga Binance, wato duk lokacin da za ka shiga Binance, abin da za ka yi shine application ɗin kawai za ka riƙa shiga, ba sai ka shiga browser ba. Ina fatan kun gane. Ga application ɗin nan. Kawai za ka iya dawo da shi home screen naka, wato saboda me? Ka san inda yake. Ina fatan kun gane. So abin da za ka riƙa yi kenan. Ga Binance ɗin nan, na riga na yi downloading nashi yanzu. Dama ina da shi already, amma na nuna muku, na yi updating saboda nuna muku yadda za ku yi downloading. So duk lokacin da za ka shiga yanzu, ba ruwanka da wani browser, Binance ɗin da za ka riƙa shiga, application ɗin za ka riƙa shiga. Yanzu da ka yi downloading, menene za ka yi next? Abin da za ka yi next, kawai za ka shiga. Idan ka shiga, sai ka sa email and password naka, ka yi login. Tun da ka riga ka yi registration, login za ka yi. Already na riga na yi login, so bari in shiga mu gani. So da zaran kun shigo haka, za ku ga account ɗin, gashi nan. Da zaran kun shigo, wato kun yi login, za ku ga account naku a haka yana nan a Binance Lite. So ba Binance Lite ɗin nan muke so mu yi amfani da ba, za mu yi amfani da Binance Pro ne. Kuma once za ka canza, kawai za ka yi clicking nan saman nan wurin nan. In ka yi clicking nashi, zai kawo ka nan. Da zarar ya kawo ka nan, za ka ga username naka da komai. So abu na farko da za mu yi shine za mu yi zo ƙasan nan, mu yi clicking nan wurin da aka rubuta Binance Pro ɗin nan, sai mu yi clicking. Da zarar mun yi clicking Binance Pro, za ku ga ya mai da mu Binance Pro. Wato a Binance Pro ɗin nan, ga shi nan. Yanzu in ka zo home, za ka ga ga yanda yake. Ka ga akwai bambanci da na in ka je market, in ka je trade, akwai features, akwai wallet, ga dai sunan dai daban-daban dai. So yanzu mun shigo nan, already ina da account. In kun lura, ga abu, ga wannan, za ku ga notification kusan 99 plus. So in kun shigo haka, za ku gan shi kun mai da shi Binance Pro. Yanzu ka yi registration, ka yi login, ka yi registration, ka yi login. Next time in ka zo, kawai shiga application ɗin za ka yi, ba sai ka sake login ba. Sai ya ɗan kwana 2 ne za su ɗan yi verify naka, su ce ka sake login. But yanzu ba ruwanka da wani sabon registration, ba ruwanka da wani sabon login. Sai dai kawai me? Ka fara samun kuɗinka. So yanzu bari in nuna muku yanda za ku yi setting up account naku. Za ka zo, za ka yi clicking saman nan. Kai clicking saman nan, kun gani, za ku ga already verified. Verified. Yanzu kun ga I'm verified. Me za ka yi next? Idan account naka is verified, kai ma za ka ga rubuta ma verified a nan. Bari rubuta yi abun nan nashi. Gashi nan. Kun gani, verified. So yanzu abin da za a yi kenan. Sai ku zo wurin nan. Kun gan da na yi taɓan nan wurin icon ɗin settings ɗin nan, sai ka yi clicking. Wurin icon ɗin settings ɗin nan, ka zo ƙasa, za ku ga wurin currency, ku mai da shi, ku bar shi a USD. Ƙila yana wani currency, amma ku bar shi a USD, ya fi daɗin amfani da kuma, amma za ku yi mai da shi naira. Sai na ƙasa, za ku dawo ƙasa. In kuka dawo ƙasa, za ku ga payment currency. Wurin payment currency ɗin nan, sai ku canza shi daga USD ku mai da shi naira. Za ku yi searching NGN. Gashi nan already yana NGN, sai ka yi clicking. Kun gani kenan. Na farkon nan yana USD, currency yana USD. Then na biyun nan, payment currency yana naira. Sai kuma menene? Change basis, ku bar shi a 24. Floating menene, duk waɗannan kar ku je ku yi taɓe-taɓe, za ku iya barin shi. Sai wurin style settings ɗin nan, za ku iya canza shi ku mai da shi wanda zai fi muku sauƙi. Amma ni ina amfani da wannan fresh style settings ɗin nan ne, kuma za ku iya barin shi a fresh style settings. So a taƙaice kenan. Sai wurin notification preference ɗin nan, ku yi clicking nashi. In ku yi clicking, ku tabbatar cewa kun yi toggling wannan on, wannan shi ma on.
Sai sauran nan duk ku yi on nasu. Sai spot margin trading ɗin nan, wannan ku bar shi, da futures transaction ɗin nan ku bar shi, ba sai kun taɓa shi ba. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, yanzu ka yi setting up. Sai language za ka yi sa, in Arabic kake ji ka mai da shi Arabic, in ma wani language ne, in Japanese ne, ga dai shi na, amma ni dai zan bar nawa English. So ga shi nan yanda yake kenan. Sai menene kuma? Sai crypto wallet settings za ka yi clicking. Kai clicking crypto wallet settings, ka zo wurin whitelist ɗin nan, sai ka je non whitelist ɗin nan. Za ku bar shi a yanda yake. Ina fatan kun gane. Ina fatan kun gane. Next, sai ku je kuma baya. Idan kun je baya, yanzu mun gama da settings, verification naka is complete. So yanzu abin da za ka yi shine wurin nan kuma za ka da yi clicking nan wurin arrow ɗin nan, guntun arrow ɗin nan. Kai clicking nashi, kun ga zai nuna muku menene manage your two factor, duk ga dai sunan dai. Kun ga na farko, verification is complete. Sai wurin security, ku zo ku yi clicking wurin security nan. Wurin security, in kun yi clicking wurin passkey ɗin nan, ku tabbatar kun yi setting up nashi. Sai email ɗin nan shi ma ku tabbatar cewa is on, is good. Za ku abun nan email. Sai menene kuma? Authentication, authenticator app ɗin nan for two step verification ne. Abin da za ku yi shine idan kuna so ku yi wannan authenticator app ɗin nan, wato is good saboda me? Irin for security purposes za ku iya turning nashi on, amma for now ni ba zan yi turning nashi on ba. Amma za ku iya turning nashi on. Sai menene? Phone number. Ku zo wurin phone number, ku tabbatar cewa phone number naku is correct. Sai menene kuma? Sai app auto lock ɗin nan za ku iya barin shi a never. Gashi nan authorization devices, sai ku duba devices ɗin nan. Kun gani duk devices da na taɓa login da su ne, ga dai sunan dai. So yanzu dai ina amfani da wannan ne currently. So kun gani location Katsina, ga dai shi nan dai. So a taƙaice kenan, yanzu dai komai naka is set up. Ina fatan kun gane. Abin da is very important yanzu, wannan email ku tabbatar is on, is verified. Sai wannan kuma passkey ɗin nan za ku iya clicking nashi shi ma ku yi abun nan, ku canza irin current device, wato gashi nan dai za ku yi adding device naku. In kun duba device dai da kuka yi login da shi, shine zai nuna muku a nan. Wannan device ɗin nan na riga na cire shi, ko kuma ma idan kuka ga device da you are not familiar with, kawai ka cire. Ina fatan ka gane. A taƙaice kenan, yanzu komai naka is set up na Binance. So yanzu kun gani, yanzu ya ce min verifying, kawai zan sa abun nan ɗina ne, zan sa me ake kiran shi, fingerprint ɗina, shi kenan. Yanzu a taƙaice kenan, komai nawa is on. Ina fatan kun gane. So shi kenan, yanzu in ka dawo nan wurin home shine za ka riƙa ganin su fiat, su currencies ɗin nan, su BNB, BTC, Ethereum da sauransu. Wannan ina guntun bayani ne ma wayanda ba su san kan abun ba. Ta yiwu kai you are already familiar with this, kana dai so ka san ya za ka fara samun kuɗin da shi ne. But wayanda ba su san kan shi ba shine su nake ma bayani. Sai wurin market ɗin nan. Na wurin market nan ne za ka yi siya da siyarwa, irin za ka yi exchanging irin currencies ka siya, irin ga dai shi nan dai. Ba wannan ya kamo mun ba yanzu, ba shi ya kawo ba, amma dai a taƙaice ina nuna muku ne. Sai wurin trade, nan ne za ka riƙa yin trading, buy and sell da makamancin haka. Sai futures, wurin futures trading, sai wallet. So abun da za mu riƙa yi guda ɗaya ne, daga wallet sai home, wallet sai home shine za mu riƙa wannan. Kuma a wallet ɗin za mu riƙa yi daga wurin spot sai funding, spot sai funding, su ne kawai za mu riƙa amfani da. So a taƙaice kenan, wannan shine part one na video, wato yanda za ku fara. Yanzu mun riga mun gama part one ɗin nan. So part two, ku duba next video, shine zai zama part two na wannan. So a part two in Allah ya zan muku bayani dalla dalla, A to Z, A to Z. Kun ga ma na yi abin nan funding ɗazu saboda in nuna muku yanda za mu fara ko makamancin haka. So insha Allahu kawai ku kalla part two, za ku ga yanda za ku fara wannan abun nan, yanda za ku fara wannan siya da siyarwan wanda za ku riƙa making at least $10. If you are not greedy, ka dai sa shi maybe $5 to $10 every single day. Zan ba ku tips and tricks ne wanda ake amfani da shi wanda ba a gaya ma mutane ko kuma mutane ma ba su san da shi ba. Shi zan baka. Kaga za ka iya fara wannan ma a riƙa tunanin ina wannan yake samun kuɗi ma ba sani ba. So a taƙaice kenan, ku shiga cikin video part 2 namu in Allah ya yarda.